Babin rahotanni, za a ji yadda 'yan Nijar suke bukukuwan zagayowar ranar kafa jamhuriya.
Fata na wannan 'yan ƙasa duka mu haɗa hannunmu guda, mu yi tsintsiya maɗar minti ɗaya da mu ci buri na 'yancin albarkar ƙasarmu gaba ɗaya mu.
Za kuma a ji cewa 'yan bindiga sun ci gaba da tafka ta'asa a shiyar Sokoton arewacin Najeriya.
'Yan bindiga waɗanda suka biyo ainihin Duci sun kayo Tsaika, ɗan Manawa, ɗan Gwandi, sun kayo Kamarawa, ɗan Bokkolo, kanan Bello Turji shi ya tare su, suna nan sun yi sansani tsakanin 'yan hako da Tafkin Hili.
Yau ma muna tafa da rahoto na musamman wanda Sani Malumfashi ke gabatarwa, inda wannan karan zai taɓo batun muhawarar da ta biyo bayan shawarar cewa Najeriya ta sake ƙara kuɗin mai. To amma a mana afuwa, ba za mu iya gabatar muku da labaran wasanni ba. To amma kafin nan ga Aisha da labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantowa Aisha Mu'azu. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya jaddada wa Isra'ila mahimmancin kare fararen hula a yankin Gaza. Sannan ya jaddada kwakwarar goyon bayan Amurka wajen tallafawa Isra'ila a yakinta da Hamas. A yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a Isra'ila tare da takwarar aikinsa Yoav Gallant, Austin ya yi kira da a dawo da sauran waɗanda Hamas take garkuwa da su. Sannan ya jaddada 'yancin Isra'ila na kare kanta. Ya kuma kara da cewa Amurka za ta ci gaba da bayyana buƙatar a kare, wato buƙatar da ake akwai na kare fararen hula a rikicin, sannan kuma kara yawan kayayyakin taimakon jin kai zuwa Gaza. Kazalika Austin ya yi kira da a kafa ƙasashe biyu bayan rikicin, wato bayan rikici tsakanin Isra'ila da Palestino da ke makwabtaka da juna ya kare, tare da jaddada cewa rashin kwanciyar tare da gwada cewa rashin hankali da rashin tsaro ba sa taimakawa Hamas. Gwamnatin Somalia ta ba da rahoton kaiwa wani shugaban Al-Shabab hari da haɗin gwiwa, wato da haɗin gwiwar dakarun Amurka a kudancin ƙasar. Ministan yaɗa labaran Somalia Daud Awais ya wallafa a wani sako ta kafar sadarwa. Gwamnatin Somalia ta ce an kai hari a tsakanin, wato a tsakiyar yankin Juba a jiya 17 ga watan Disamba. Ba a gano kwamandan 'yan ta'addan ba tukunna. Dakarun Amurka na Afirka da aka fi sani da AFRICOM sun tabbatarwa Muryar Amurka bayanan gwamnatin Somaliyar. Harin, wato harin ƙarshe da Amurka ta kai kan wani shugaban Al-Shabab shine na watan Mayu, sa'ad da kwamandan ƙungiyar Al-Shabab mai ba da umarnin kai hare-hare a wajen Somaliya, Muallim Usman, ya samu rauni a harin da Amurkan ta kai. Ana tuhumar Usman da alhakin kula da, wato kulabar sabbin 'yan ta'adda daga ƙasashen waje zuwa Somaliya don baiwa Al-Shabab tallafi a yakinta da gwamnatin Somaliya. Amurka tana horar da wasu dakarun Somaliya na musamman, tana kuma baiwa dakarun tallafin makamai tare da kaiwa Al-Shabab wacce take yaƙi da gwamnatin Somaliya da dakarun tsaron wanzar da zaman lafiyar ƙungiyar AU har-haren sama. To ana shan waɗannan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Alkalaman mutanen da suka mutu a fashewar da ya auku a ma'adanin mai, wato depo, a babban birnin ƙasar Gini Conakry ya kai 13 a yau Litinin, a cewar wata majiya na 'yan sanda, yayin da gwamnatin ƙasar ta yi gargaɗin cewa lamarin ka iya yin mummunar tasiri akan al'ummar ƙasar da dama. Fashewar da ta auku a babban ma'ajin man ƙasar da ke yammacin Afirka ya girgiza yankin gudanarwar Kaloum da ke cikin garin Conakry da sanyin safe, tare da tarwatsa tagogin gidajen da ke kusa da shi, sannan ya tilasta wa ɗaruruwa gujewa, a cewar wata majiyar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Shugaban sashen da ke tabbatar da kare fararen hula John Traore ya shaida cewa mutane 88 ne suka samu raunuka. Tun farko dai ya ba da rahoton mutuwar mutane 11. A ƙarshe, hukumomi a Pakistan sun datse hanyar sadarwa ta yanar gizo na wani lokaci, sannan sun katse wasu manyan kafafen sada zumunta a jiya Lahadi a tsakiyar wani gangami da jam'iyyar tsohon firaministan ƙasar da ke tsare a gidan kaso Imran Khan ta shirya.
Jam'iyyar Pakistan na Tahrikil Insaf, ko kuma PTI a taƙaice, ta ce ta ɗau matakin datse hanyar sadarwar ne a matsayin martani kan kamen 'yan jam'iyyar da gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da kuma batutuwa da suka shafi haramta taron gangamin zaɓe. NetBlocks, wani kamfani mai zaman kansa mai bibiyar lamuran rajin 'yanci a kafafen intanet a duniya, tabbatar da tsaro ta kafafen da kuma shugabanci na gari, ya tabbatar da katse intanet a Pakistan bisa wata ƙuri'ar neman jin ra'ayin jama'a da aka gudanar. Ya zuwa yanzu dai Khan ne ɗan siyasar da ke kan gaba a farin jinin jama'a, sannan jam'iyyarsa ce take kan gaba a fagen siyasa.
To, Aisha Mu'azu aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, yau 'yan Nijar suka yi bukukuwan zagayowar ranar kafa jam'iyya, wato jamhuriyarsu. Tamar Abari, gare ki.
Shekaru 65 kenan da ƙasar Nijar ta zamo jamhuriya tun daga ranar 18 ga watan Disamba na shekara 1958. An gudanar da bukukuwa a sassa daban-daban na ƙasar, duk da ma sun bambanta da shekarun baya, kamar yadda wasu 'yan ƙasa suka ce ƙasar ta Nijar dai ta kama wata sabuwar turba ce ta samun cikakken 'yanci.
Sunana Abdulrazak Alayyaro. To ga sallah tana da bambanci sosai ga sauran salloli da aka yi shekaru na baya. Wancan sallolin da aka yi duka kada-kada da rere ne ake kanan mutane bisu da alƙibla ta kirki. Amma wagga sallah kin an yi ta cikin lokaci na juyin mulki da aka kenan, sabon yanci ne kamar mutane su kenan za a yi ta ne cikin waye kai na mutane su san yanzu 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 ne suke cikin kamar za su ci gashin kansu. Fata na wannan 'yan ƙasa duka mu haɗa hannunmu guda, mu yi tsintsiya maɗar minki ɗaya da mu ci guri na yancin albarkar ƙasarmu gaba ɗaya mu.
Sunana Hawa'u Muhammad. Eh to, wannan gami lalle kai rawa ta sauya. An ɗauko wani sabon salo tun da mulkin soja ne ya kama. Alhamdulillahi, kanmu ya fara wayeya. Yanzu abin da Nijar take ciki dalla-dalla, mu talakawa muna da labarin shi, mun san abin da yake zuwa yana zawwa. Kuma wannan sallah muna murnata sosai.
Eh to, abin da za mu ci sai mu ci alhamdulillah, mu ma Allah godiya da ya gwada mana wannan lokaci inda aka saba gabatar da salloli da murna akan cewa ƙasar mu ta Nijar ta zama jamhuriya. To kin gani, amma yanzu wannan shekara ta bana ba daidai bace da sauran shekaru guda 64 da suka wuce. Tun da yau muna cikin na shekara na 65. To abin ya bambanta gaba ɗaya. Me ya bambanta? Saboda yanzu 'yan Nijar sun gane kan magewa ya waye. 'Yan Nijar yanzu mun zama tsintsiya madar minki ɗaya. Mu a wurin mu yanzu ne ma tahiya ta fara. An yi so insha Allahu in muka jure, muka gwada kwazo, muka sake haɗa kanmu yadda muka riƙe haka, to in Allah da za mu cimma buri.
Hajiya, wallahi wannan rana muna farin ciki, wani farin ciki ne ma wanda ba mu taba bayin irin shi tare da taimakon Allah, saboda yanzu ne ma muke ganin Nijar za ta zama jamhuriya, saboda wannan kudeta da aka yi, juyin mulki, 'yan ƙasa sun zaburo, sun yi tsintsiya maɗarminki ɗaya, sun yi tsaye bisa ƙawahuwansu, sun ce sai Nijar ta zama jamhuriya da gaske. Kuma Allah Ubangiji ya tabbatar mana da haka, mu gani da idanunmu da ranmu da lahiyanmu.
Sunana Fatima Abdullahi wadda ake ce ma Puti. Muna murna da wagga samun incin kai na shekara 65. Muna fata kuma Allah Ubangiji ya nuna mu kuma taba godiya. Muna fatan komi ya daidaita, kuma yana hanyar daidaita da ikon Allah, insha Allah.
A ɗaya waje kuma wani matashi ya nuna farin cikin shi game da murna na zagayowar wannan rana ta 18 ga watan Disamba. Tamar Abari, Muryar Amurka daga Damagaram a jamhuriyar Nijar.
A gaida Tamar. Daga Nijar kuma bari mu kaɗa Najeriya, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu ba babbaka a shiyar Sokoto ta arewacin Najeriya. Muhammad Nasir, gare ka.
Wasu mazauna yankunan da matsalar rashin tsaro ke addaba sun ce har yanzu lamarin bai sauya ba, domin ko da yaushe ba su samun yin bacci da idanu biyu rufe. Yankunan karamar hukumar mulkin Gwaranyo na daga cikin wuraren da lamarin ya fi kamari kwanan nan a jihar Sokoto, domin kusan kullum sai an samu rahoton kai hari a yankin.
Ko a ƙarshen makon da ya gabata an samu rahoton kai hari a garin Takakume, inda bayanai suka nuna cewa an kashe mutane shida, aka yi garkuwa da wasu mutum 15. Bashir Altine Guyawa, shugaban rundunar adalci a Najeriya, na daga cikin masu bibiyar lamarin tsaro a Najeriya.
Waɗanga hare-hare wanda aka kai satin sama a Kojiyo, da ainihin mabiyin kwana guda bayan harin Kojiyo shine hari na Caco, da wannan gari kuma wannan hari kuma wanda aka kai Kwakwazo jiya, duka waɗannan 'yan bindiga ne waɗanda suka yi kaka gida gabacin Isa da Sabon Birni, waɗanda ainihin ke kara kai na waɗanda adda dabobi sun yi 50 gabacin Isa da Sabon Birni. Duka al'amuran da ke faruwa yankin na gabacin Sokoto babu wani bako al'amari, kuma babu wani ɗan gabacin Sokoto wanda bai san da haka ba. Mun sha waɗi, mun sha nanatawa.
Ko jiya Lahadi an waye gari da kai hari a garin Kwakwazo, duk a ƙaramar hukumar mulki ta Gwaranyo da ke gabacin Sokoto. Na kuma zanta da ɗan Galadiman Kwakwazo, Nasiru Galadima, akan wannan harin da aka kai a yankin nasu.
Irin 12 sauran haka, mutane na zazzauni, kawai sai suka ga barayi da yawa sun shigo cikin gari. To lokacin da suka shigo cikin gari suka na harbe-harbe, mutane suka tarwatse, kowa dan ɓoye haka dai. Shine suka tattara dai waɗanda suka tattara gida-gida, suna biya gidajen da kila dama sun yi targeting ɗin gidajen ne ko ya ba mu sani ba. Shine suka bi gida-gida suna kama mutane, inda suka kama kusan mutum dai zai kai 16, mutum 16. To akwai wani da cikin mutanen da suka kama ya nemi ya tsere, ya taka katanga, sai suka halbe shi, sai da hanjin suka fito waje. Yanzu haka yana asibiti kwanci.
To bayan sun tafi da su, sun kira waya daga baya?
A gaskiya har yanzu ba su kira kowa ba tukun, ba su kira kowa ba tukun.
Ok, amma dai kira jami'an tsaro sun samu labarin abin da ya faru a wurin?
Jami'an tsaro sun samu labari, amma dai ba wani response su je su.
Duba da yadda 'yan bindiga ke zafafa kai hare-hare a yankunan gabacin Sokoto, ya sa masu bibiyar lamarin tsaro ke ganin cewa kamar akwai bakin barayi da ke shiga yankin waɗanda ke addabar jama'a, kamar yadda Bashir Altine Guyawa ke cewa.
Tabbas baƙin 'yan bindiga kullum ana samun su. Shekaran jiya da aka yi wannan faɗa na Zurmi, 'yan bindiga waɗanda suka biyo ainihin ta Duci, sun ka biyo ta ainihin Kuryar Dambo, sun kayo ainihin Fakai, sun kayo Tsaika ɗan Manawa ɗan Gwandi, sun kayo Kamarawa ɗan Bokkolo, kanan Bello Turji shi ya tare su, suna nan sun yi sansani tsakanin 'yan hako da Tafkin Hili.
Na yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, sai dai kakakinta a jihar Sokoto, ASP Ahmad Rufa'i, ya shaida min cewa baya gari, ku yau ne ya dawo aiki. Duba da yadda gwamnatin Sokoto ke cewa tana ɗaukar matakai na shawo kan matsalar rashin tsaro, na tuntuɓi mataimaki na musamman ga gwamna akan lamuran tsaro, Kanal Abdul A Usman mai ritaya, sai dai bai ɗauki dukkan kiran da na yi masa ba. Amma a wata ganawa da na yi da shi kwanan nan, ya ce suna kan ƙoƙari na kafa rundunar tsaro da za su yi aiki da jami'anta wajen samar da zaman lafiya a faɗin jihar Sokoto. Matsalar rashin tsaro dai na ci gaba da gurgunta arewacin Najeriya, duk da yake mahukunta suna kallon yadda matsalar ke faɗaɗa, sai dai sun fake akan cewa suna ɗaukar matakai, kuma wasu lokuta suna cewa suna samun galaba. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
A gaida Muhammad, yanzu kuma ga rahoto na musamman.
A Najeriya, al'ummar ƙasar, musamman ma masu hada-hadar kasuwanci, hankalinsu ya tashi dangane da shawarar da Bankin Duniya ya baiwa ƙasar na ta riƙa sai da litan mai fetur a naira 750 lita ɗaya a maimakon 650, bisa la'akari da matsayin musanyar kuɗaɗen waje yanzu. Bankin ya ce har yanzu fa Najeriya na ba da tallafin man fetur idan aka yi la'akari da farashin lita a halin yanzu. A saboda haka ya kamata ta koma sai da 750 don ya zo daidai da musanyar kuɗaɗen waje da ake da shi yanzu a ƙasar. Jami'in Bankin Duniya mai kula da tattalin arziki a Najeriya, Mr. Alex Sinet, shi ne ya bayyana hakan a Abuja cikin jawabinsa sa'ilin da yake gabatar da manufar ƙasar na farfadowa daga halin da take ciki yanzu. To amma kuma fa masana tattalin arziki sun ce bai kamata Najeriya ta amince da wannan gurguwar shawara ba, domin zai shafi komi da kowa da dukkan wasu fannoni na hada-hadar yau da kullum. Dama suka ce ya lafiyar giwa, kamar da yadda Aminu Ibrahim ya fayyace mani a hiranmu da shi.
Da farko dai abin da nake so a fahimta, ƙarin kuɗin mai da wannan gwamnatin ta yi ranar da aka rantsar da shugaban ƙasa Tinubu zuwa yanzu, Ya jefa ƙasar nan cikin bala'i ba kaɗan ba. Mutane sun shiga kunci da ba a taɓa shiga ba a tarihin ƙasar nan. Kuma har yanzu ana cikin bala'i da hawan farashi kullum ka je kasuwa sakamakon ƙarin farashin man da gwamnati ta yi shigowanta tun farko. To yanzu a ce an sake ƙarin kuɗin man nan daga naira 650 koma wasu wurare da 70 ya koma 750. To ina ganin abin da zai iya faruwa a da ƙasar nan kan abin daban tsoro. Saboda ita kanta Bankin Duniya da ta yi maganan a ƙarin kuɗin man nan. Wani report ɗinta da ya fito kwanan nan, watan nan da muke ciki, ya nuna cewa an samu ƙarin mutane da suka shiga cikin kuncin rayuwa na talauci daga shekarar 2018 zuwa yanzu, an samu ƙarin kusan mutum miliyan 20. A ƙididdigan su na Bankin Duniya, zuwa 2018 mutane da ke cikin kuncin rayuwa mutum miliyan 79 ne. To yanzu a bincikensu zuwa yanzu, ƙarshen watan da ya wuce, akwai mutane miliyan 104 da ba za su iya samu a rana ɗaya mafi karanci dala ɗaya. Report ɗin Bankin Duniya ne ita ta ba da wannan report. Kuma abin da ya haifar da wayannan shine mutane sun shiga kunci fiye da yadda ake zato.
To amma yaya aka yi ta zo ta kawo wannan shawarar cewa kuma hanya mafi a'ala ga ƙasa shi ne wannan ƙari?
Su a tunaninsu in an yi wannan ƙarin kuɗin, gwamnati tana ƙara samun kuɗin shiga. To in ana ƙara samun kuɗin shiga, za a iya ma mutane wasu aikace-aikace. Mafi ƙarancin albashi wasu jihohin har yanzu ba su aiwatar da shi ba, 30,000 ne. To ya ake so talaka ya rayu?
To amma wai wani hurumi da ita Bankin Duniya take da shi ne na yin katsalandan cikin harkar farashin abubuwa a ƙasa cikin wannan mawuyacin hali a ce shi ne mafi ala?
To koyaushe mukan tafi da kokon bara ne wurinsu. Ku yi mana kaza, ku ba mu bashi, ku ba mu kashi. To dama in za su ba da bashi sai sun sa ka'idoji. Ɗaya daga cikin ka'idojin da sukan sa, dole ne fa a daidaita farashi da kasuwa yadda zai daidai. Amma ba a son gwamnati ta ba jama'an ta tallafi ko wani taimako. To abin da ya same mu kenan yanzu. Ni da a tunanina abin da ya kamata Bankin Duniya ta ce a yi shine daga yanzu su ce maganan cin hanci da rashawa za su taimaki gwamnatin Najeriya ta yaƙe shi. Wato Central Bank ta ce zuwa wannan ƙarshen watan da ya wuce akwai kuɗi da ke yawo a hannun jama'a 3.5 trillion naira. Amma yanzu ina kuɗin suke? Mutane in ka je banki ba kuɗi, in ka je POS ba kuɗi.
Cikin irin wannan yanayi, wai menene hanya mafi a'ala ga ƙasar nan da za a iya bi a samu fita daga cikin wannan kuncin rayuwa da ake ciki?
Na farko dai, in fa baka yaƙi cin rashawa da hanci in nan ba, to samun ka samu sauƙi a gudanar da al'amurorin ƙasa yana da wahala. Na biyu kuma, dole fa sai ta kai ma mu abin da muke buƙata a ƙasan nan mu muke fitar da shi, mu muke yin shi a ƙasan mu, ba wai shigo mana da shi ake ba. Ma daman ana shigo mana da kayayyaki ne, to maganan sauƙi kam sai yadda Allah ya yi. Cikin shekarar nan akwai manya-manyan kamfanoni na duniya wanda suke da branches a nan ƙasan guda 18 sun rufe sun bar Najeriya.
Kai.
Yes, kamfanoni guda 18 yanzu sun rufe sun bar Najeriya saboda ba za su iya ci gaba da aiki a nan ƙasan ba. Kaga dai a budget ɗin nan kwanan nan da ya fito wanda federal government ta yi, in kaga kuɗaɗen da za a kashe kawai tsakanin 'yan majalisu da fadan shugaban ƙasa, ya fi abin da za a kashe ga baki ɗaya a harkar rayuwar jama'a.
Wani muhimmin labari kuma shine na sakin ɗalibai mata su biyar na Jami'ar Tarayya ta Dutsin Ma da ke jihar Katsina, wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a farkon watan Oktoba da ya gabata. Da yammacin jiya ne fa waɗannan ɗalibai aka sada su da iyayensu a fadar shugaban ƙasa da ke can Abuja, inda abokiyar aiki na Madina Dauda ta zanta da wasu daga cikin matan.
Sunanki?
Muhammad Kare Fatima, Federal University Dutsin Ma.
Me ya faru?
Muna da cikin gida ne mun kwanta tsakanin ƙarfe 2. So mu yi barci kawai sai muka ji mutane ciki da mu sani suka yi suka shiga ba. So ɗakunan kuma ɗakuna guda biyu ne, sai muka ji sauran ɗakin suna ihu.
Sai ɗaya cikin mu sai ta ce za ta kulle ƙofar ɗaki mu, sai suka ture ta kawai, sai muka gansu cikin gida. Ma zama ko barayi ne za su ansa waya, suka kwata waya tukuna kafin mu ce mu gudu zuwa waje. Ashe duk suna waje sun saurani ko da bindigogin su. Da tsayawa kawai suka ce to, sai suka fara bin da mu ta daji kawai mu je, ka fara za ce don uban ku ku je mu je mu je mu je. Su tara suka zo ranar da suka zo, amma muna tafiya hanya kuma suka fara yawa, sun kai 14. Tun da suka ɗauke mu na farko ni muna cikin Katsina State, a babu mu sauraron ba. So da muka yi kwana kamar kwana 12 a kun, sai suka ɗauke mu suka kai mu can wani Zamfara, suka canza, muka yi tafiyan kwana 2 a hanya.
To me ya faru a wa'annan kwanakin duka da kuke tare da su?
A kwanakin dai maganin kuɗi suka rinka tantambe shi a kawo masu kuɗi, don ba kawo kuɗi ba so suka ce a kashe mu, suka ce a ɗaura mana aure da su.
To yanzu an muku auren?
A'a, ba su mana aure ba.
To yaya rayuwarku a wajen?
Wallahi ba ɗaki, a waje muke kwana, ga rana ga ruwa. Kuma za ka masa ɗauce za ka kuɗi ba kawo, suna hana mu abinci, lokaci suna bugu mu, lokaci kuma su ɗauka kuna masu yadda musu a jikin mu sai kuna mu ya cije mu. Wasu lokaci kuma na jirage suna tafiya wanda suke neman mu, sai su ɗaure mu, sai su gudu su suka ce ko da jikin ya sako bom sai dai mu zai kashe ba su ba.
Fatima Abdullahi Bello.
To menene ya faru?
Ma ba za mu ma iya ce ba. Kamar mafarki abin yake har yanzu. Ba ma ma so mu tuna da abin da ya faru kuma a rayuwarmu, saboda ba mu fata ya saka ko da wanda suke kusa da mu da iyayenmu ko su abokan mu, ba ma so abin ya faru da su.
Ku sun ba ku abinci, kuna wanka, kuna kome da kome?
Ba mu wanka. Da muka daɗe in za mu yi wanka sai mu zuba ruwa a gora a goruna, kuma an kama mu sai a mamu duka cewa me yasa muka diba ruwansu, ruwan da aka kawo mu na sha da na abinci, ta ya za mu diba ruwan mu je mu yi wanka? Kuma ɓangaren abinci, dusan garin rogo, garin masara shine muke ci da kuka kuka, gashi ba mai sai dai gishiri.
To yanzu ya kika je da kika fito?
Alhamdulillah, gashi kuma mun samu dama mun gani Senator Remi Ahmad Tinubu, First Lady of the world and Mother of the Nation. Farin cikin ma ba abin da za mu iya ce sai dai alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Yanzu za ku koma makaranta?
Insha Allah za mu koma makaranta, za mu gama makaranta da digiri mai kyau insha Allah. In ba first class ba to sai da abin da Allah ya sa insha Allah ta kuma za mu zama abu a duniya.
Magaddashin shugaban jami'ar ta Dutsin Ma DVC Acad, Dr. Aminu Ado, godiya yi ga Allah.
A madadin shi shugaban jami'a, Professor Armaya'u Hamisu Bichi OON, muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala, na ɗaya kenan. Na biyu kuma muna gode ma ainihin ita uwar gidan shugaban ƙasa a bisa kulawa da ta nuna da kuma ainihin NSA. Muna gode masu matuƙa, mun yi farin ciki ƙwarai.
Mahaifin Rukayya, Muhammad Saba Ibrahim, bayani ya yi akan tattaunawarsu da 'yan ta'adda ta wayar tarho a lokacin da yaran ke hannunsu.
Ran da suka fara kama su, yariyar nan ta kira ni ta ce min gashi fa an kidnapping ɗinsu. Na ce to ba su waya. Da suka karɓi waya sai suna requesting cewa mu je mu nemo miliyan 5 5 akan kowace yarinya.
Su biyar ɗin?
Su biyar ɗin. To akalla da suka ce mana miliyan 5 kowace, muna ta yi muna cikin yi da su, suka koma miliyan 2 cewa mu kawo 2 miliyan. Muka ce ai mu talaka ne, talaka kuma amu da kuɗi, kuɗin ma da kake ambata ni ban taɓa gani ba, balle ma ka ce man wai in kawo miliyan 2. To cikin haka da muke ta yi da su, suna ta yi, suka ce to mu je mu kawo miliyan 1. To ikon Allah, inda dai dangi suke, muna ta shiga muna shiga muna roƙon Allah, wasu suna bara kafin mu kammala wannan kuɗin. Kuɗin first money ɗin da muka ba su da ya tafi wajen su was 4.5. Ran da aka kai kuɗin nan, muna zaton za su saki yara, ba su saki yara ba. Suka ce kuɗin ya yi kaɗan, mu je ga makaranta a kawo kuɗi. Muka ce ai makaranta baya ba da kuɗi.
Duka duka miliyan nawa kuka bayar?
Kuɗin da aka kashe dai da suka karɓa a hannunmu da last one ɗin da suka karɓa 800,000, wallahi miliyan 20 da dubu 400 take.
Babban lamarin da ke gaban mahukunta a Najeriya shine ƙara inganta matakan tsaron lafiya da dukiyan al'ummomi. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga Katsina a Najeriya.
To a gaida Sani, kafin mu ci gaba a ɗan saurari wannan.
To, mun gode ma Alulabul. Da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
To a takaicen, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya jaddada wa Isra'ila mahimmancin kare fararen hula a yankin Gaza. Sannan ya jaddada kwakwarar goyon bayan Amurka wajen tallafawa Isra'ila a yakinta da Hamas. A yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa a Isra'ila tare da takwarar aikinsa Yoav Gallant, Austin ya yi kira da a dawo da sauran waɗanda Hamas take garkuwa da su. Sannan ya jaddada 'yancin Isra'ila na kare kanta. Gwamnatin Somaliya ta ba da rahoton kaiwa wani shugaban Al-Shabab hari da haɗin gwiwar dakarun Amurka a kudancin ƙasar. Ministan yaɗa labaran Somaliya Dawud Awais ya wallafa a wani sako ta kafar sadarwa. Gwamnatin Somaliya ta ce an kai harin a tsakiyar yankin Juba a jiya 17 ga watan Disamba. Ba a gano kwamandan 'yan ta'addan ba tukunna. Alƙalman mutanen da suka mutu a fashewar da ya auku a ma'adanin mai a babban birnin ƙasar Gini Conakry ya kai 13 a yau Litinin, a cewar wata majiya na 'yan sanda da gwamnatin ƙasar ta yi gargaɗi cewa lamarin ka iya yin mummunar tasiri akan al'ummar ƙasar da dama. Fashewar da ta auku a babban ma'ajin man fetur ɗin ƙasar a yammacin Afirka ya girgiza yankin gudanarwar Kaloum da ke cikin garin Conakry da sanyin safe.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin